Ana wata ga wata, kamar dai yadda kuka ji wannan shahararren mawaƙi ya saki wannan katafariyar waƙa ta musamman, to fa zama ya ƙare wa ɗan kada a cikin ruwa. Saboda haka masu sauraro, ku buɗe kunnuwanku sannan ku saka idanuwanku na halitta domin ku tabbatar da cewa shahararren mawaƙi ya sha bamban da sauran mawaƙan da suke taka leda a wannan zamani. Amma wani hanzari ba gudu ba, Umar M. Sharif yana ɗaya daga cikin mawaƙan da alfaharinsu da ake da su a cikin wannan tasha, wannan ƙasa tamu mai albarka, wato Najeriya, ya sha bamban da sauran mawaƙan da kuka sani gama gari. Wannan mawaƙi na musamman ne, sannan ya saki wannan waƙa ta Farko da Ƙarshe domin sanin irin rayuwar da take tafiya a wannan lokaci. Wannan waƙa ta musamman wato ta soyayya ce, amma fa idan kana soyayya shine za ka fuskanci abin da wannan waƙa take nufi. Shahararren mawaƙi ya daɗe bai yi waƙa ba, amma dukkanin wasu karazuban mawaƙa da suke taka leda suke yin waƙoƙi akai-akai, waƙarsa guda ɗaya ita ce ɗaya tamkar da dubu. Saboda haka ma sauraro, ku saurari wannan waƙa daga farkonta har ƙarshenta domin jin irin karamar da wannan shahararren mawaƙi wato Umar M. Sharif yake da ita da irin baiwar da ya samu a wajen rera waƙa ta yi daɗi ta musamman. Kada ku manta ku dinga mana subscribing a YouTube channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora dukkanin shirye-shiryenmu za su zo gare ku kai tsaye. Kada ku manta waƙar Umar M. Sharif wacce yawa laƙabi da suna Farko da Ƙarshe tana nan complete ɗinta. Ku saurari ma bidiyon ta domin ƙayata farin cikinku da haska zamaninku. Ku saurari wannan waƙa ta musamman. Kada ku manta ku dinga mana wato like da sharing a dukkanin bidiyoyinmu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku fitattun waƙoƙi, zafafan waƙoƙi da kuma rahotanni masu ɗumi game da fitattun mawaƙa irin su Auta MG Boy, Nura M Inuwa, Hamisu Breaker, Umar M Sharif da Sarkin Waƙa da dai sauran mawaƙa waɗanda naku ne waɗanda kuke tare da su a wannan nahiya tamu. Kada ku manta ku dinga aje mana comment a comment section domin sanin ra'ayoyinku game da dukkanin tashar mu da kuma dukkanin bidiyoyin da muke ɗora muku a wannan lokaci. Kada ku manta ku kasance da Yaren Hausa domin samun rahusa, kallo kyauta, sannan kuma sauraro ma kyauta ne a wannan tasha. Kada ku manta ku dinga mana sharing fa. Ku dinga mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kama ku shirye-shirye ala kulli halin. Mun gode da sauraron ku, a huta lafiya.